Nigeria is a multicultural society where the national constitution guarantees equity and fundamental human rights. However, in every human society, there are times when individuals and groups devise inordinate ambitions to impose their will on the people, thereby disrupting the social order and public peace. At such times, the people look up to the government, law enforcement agencies, and the security forces to arrest the situation and restore normalcy in the society. The Jama'atu Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad came into the Nigerian society in 2009 from a religious sect founded in 2002. However, the practices of members of the sect, particularly their attitude to the social order in the country, made their close observers nickname them Boko Haram.
We are Boko Haram.
Which in local Hausa dialect means Western education is forbidden. The religious sect nevertheless transformed into a militant group, employing the force of arms to impose their beliefs and ways of life on the multicultural Nigerian society. Since 2009, Boko Haram leaders and followers have perpetrated insurgency, acts of criminality and terrorism, committing various atrocities against innocent Nigerians and the Nigerian state to enforce and promote their obnoxious group ideals and personal desires. Men, women and children were sentenced to untimely death through suicide bombing and unprovoked attacks on their communities. Millions of people fled their communities to either become refugees in neighboring countries or internally displaced persons in their own country. The terror and insurgency were also spread to the countries neighboring Nigeria. And now, a reinvigorated Nigerian army, working in synergy with sister armed forces and other security agencies in the country, has reversed the situation. There is no beginning without an end, and every action brings out a reaction. The handwriting is on the wall for Boko Haram. The tide has turned and Boko Haram fighters now surrender. Zanna Mustafa was one of the fighters of the Boko Haram terrorist group before he surrendered on realizing the falsehood of the teachings of the Boko Haram.
Sui Zanna Mustafa, da Yankari ko, ma kǝla na sojayero yako. Futu kǝla na sojayero yato adǝ, dan sa bula do na mina mare mijina dun. Futu awo done sai Boko Haram de sǝdin dǝ kakalgi. Fal andiya dolen sakǝna awo ladiyan, tudu ladiyan. Do awo shima de zauro adinin ba. Da ande kǝla adiyan, kǝla de na sojayero cuta, andiya kama ande soa. Kǝla ida fandǝkǝna suro allan dǝ. Kǝjinzǝ fangǝna dan sa karadǝ ne mena ma adegi. Amma la nalu isha andiya cherino gozana. Kamar amde la jiri kampu bamai napsana so andiya cherina ro gozana. Amma alhamdulillah suro allan oktu yakuro buri biyan. Kuru andiya sotulu kasaltiyan. Fal time sala sutiya sojari andiya bozaya. Har imam suronden suliya sayirma andiya zaza salinya. Ruman gawo aden jiri kama sola jiri kama jiri Boko Haram be sapsana are. Jiri awa suronza karan goza kasha. Jiri sura so mare. Sasambiyaye sero kayi so har duwaza su karunza sero sakin. Ngawo su karunza sero sakina dai am soro dai namala jiri tintin la jiri minerals la sa samzen am soro karu kijina karo. Kuru futu done kindana de dai na de. Karadin ma wai adero ake martine fabartin ba. Kuru ngoi alhamdulillah suro na wuro gamaje sadina. Ade kuru ande aka zalden ngoi yange wuro sadina alhamdulillah tinyi faltina. Wubiya awo done gulni ma am done karaye nafsana ma de. Awo do sadin de kakalgi. Adinin ba. Dan ya mana la ilaha illallah ar gultin ba tam duwani min. Adinin ba akai da. Dan shi kingyam alai ma mashin sha kirja nafsana. Sai ya bongina ar isa kilanza sautu gumnati din goyi sai ya kai kada rozuna kiji panzen. Andiro kuru sanya sakirin gulzana. Kuru tawadro sakirin da ma duk statement de gozana kala shi ma dia. Roman andiro sanya sakirin kuru yalla ande so akala killen. Tuk yalla ande so hal kijilan rodana. Kasaksa isa awo done sǝdin dǝ kakalgi. Awo done furo sakana kakalgi. Shi gumnati dǝ dunonza kozana. Kaanza dǝ dajin, gumnati dǝ dajin ba. Nozana sai mai.
Kuruman awo de sǝrina suro adinin ba kǝlanza sautu. Wadǝma awo done biya wusera gunyen ma adǝ. Awo sǝrina kakal gi dairo kǝlanza sautu. Futu seya bonyen adǝ. Ande futu kǝndande na adǝ fanzain goyi gulngǝna. Bayin da dikǝna. Yawwa, bayin da dik ba. Kǝlande kudina, alhamdulillah, Ala nguranya kuru tummena, Ala waltiyena. Gumnatilan afu manyen. Andiya gumnati afuzuro. Kuru adǝma gumnati de andiya cucejin ba, kǝnda kǝjila andiya rozǝna. Namaso, bunyiso, kumbu okti ya sambiya inta minerals andiya fuccin ba. Kare andiro samzain, suno andiro samzain, kuru karu kǝji annamena. Koi biya o katedin biya andiya yallandiya kuru yallandiya de kala killen dima. Dai awo done sere guna dairo kǝlanza sautu. Arma awo done kake sere guna ma de. Dadi kǝna askǝrngǝna shiro. Andi wa rota ngǝlan rozǝna, ama gaptǝna de rozǝna. Ndudo biya kǝlanzǝna doro sutuna, alhamdulillah, rota kǝjin rozǝna. Kuru nduma kǝnaro so yilajin ma ba, nduso kǝna zuna, alhamdulillah, gumnatiro askǝrngǝna. Dai futu gumnatiro askǝra ya de zauro shi gumnati de Ala kǝmande awo karunge sondu Ala sha banazǝ futu done andiya kǝnculomi rozǝna akai. Kuru falnzǝ suro Allan kǝnshendi yar awo tǝmanyena aruyena ngudiyau. Zauro askǝrnyena gumnati duro. Dai.
He has now decided to turn a new leaf and live a responsible life in line with the true teachings of Islam as an integral part of the Nigerian society. Here is Bulama Bukar, another Boko Haram fighter.
Akwai wani mijin yayan matata, shi komanda ne daga cikin wannan tafiyan da ake a cikin daji wanda an fi sanin shi da Boko Haram. To shi ne, shi ma yana jagorantar wani ɓangare haka, ya zo yana ban shawarar cewa in shiga ko in rabu da matata ko kuma ni ma in yi bayya. Wato ma'ana bayya dai ka ba da jininka kenan. Ko in ba da jinina ko ya raba ni da matata. To ni kuma ita wannan matar tawa mun yi wajen shekaru 15 da ita, mun haifi wajen 'ya'ya guda tara. Yanzu haka guda uku suna raye. To, a nan dai ba yadda za a yi, ba halin kuɓuta, kuma lokacin babu jami'an tsaro kusa wanda za ka kai kanka wajensu. To, daga nan na ba da kaina ya tafi da ni zuwa cikin Sambisa. Akwai wani irin bindigogi na katako da ake yi wanda yara suna koya wa yara training wanda ana kiran shi a can tadrib kenan. To ina cikin yin ta haka, haka, haka. Ina cikin yin tadrib ɗin haka, shi kuma wannan kwamandan da nake faɗa ɗin ya tafi, akwai wani gari ana ce da shi Shuwa a can ƙaramar hukumar Michika. A lokacin yana hannun 'yan Boko Haram ne. To shi ne yana control ɗin 'yan irasan can ɗin, wato ma'ana gate kenan. To a can sai da helicopter ya sake mishi wani abu, shi ya mutu. To ni kuma ba san dama kawo ni ne ya yi zuwa Sambisa ɗin, ba su san ni ba, ba san gidanmu ba. To a nan na samu dama kenan. Kuma Allah ya sa a lokacin ban manta ba, ranar kamar 1st April ne zan je ko sun je, jami'an tsaro suka je area mu. To Allah ya sa mun samu daman fitowa. Na ba da shawara, akwai wani ɗan Nijar shi ma ya gudu ya fita, mai suna ana ce da shi Dujana, babban kamanda ne. Ya samu dama ya fita, dama daga Mali ne tukuna shirin ya. Shikenan, matata na ba shi shawaran haka, ina tsoron in ya gaya mun cewa ni ɗin nan ina son gudu za a yanka ni. Na zame kaina, na zo na zanna cikin wani gari ana ce da shi Bula Buruma. Na zo a lokacin da ina ɗauka wannan abun muka yi saɓani ni da matar shi, suka ji a makota. To ka san yanayin zaman daula, in ka faɗa wani abu ko yaro ne ya je ya gaya amirin garin ku, kai abun nan naka, asirinka ya tonu kenan. To aka je aka gaya amiri, gashi nan fa wane fa yana zuwa yana ɗauko waken yayan shi ba tare da jin yayan shi ba, har suka yi saɓani da matan yayan shi. Suka zo suka ɗauke ni. A lokacin Bama yana suna ƙarƙashin Bama. Suka ɗauke ni suka kawo ni zuwa cikin Bama a cikin gidan prison. Bara war haka kenan wannan abun ya faru da ni. An sa ni an kulle ni a cikin cell, na yi wata 2 da kwana 3 a cikin cell. Suka sa ni kotu mai suna Manchari kenan kotu. Kotu ya ce wannan da ya fahimci da'awa, ya fahimci tafiyan komai da komai. Ya zame kanshi ya zo ya zauna gari. Mun ji labarin shi kuma gashi nan yau abin da ya aikata. A yanka mishi hukunci, a yanke shi, a yanka shi. Hukuncin kisa kenan. Kamar ranar Litinin za a yanka mana hukuncin yanka ɗin. Allah ya sa jami'an tsaro sun zo kusa da akwai wani gari ana ce da shi Yale. To suka ce waɗanda suna prison a ɗauko su a kai su Sambisa. Daga nan suka ɗauko mu suka kai mu zuwa cikin Sambisa kwana 12 cif. Sai da aka samu wani kotu daban.
Shi wannan kotu ɗin Allah ya sa kwanakin mu bai ƙare ba, ya sassauta mana hukunci. Ya ce tun da dai yanzu ba batun riddan addini ya kawo shi ba, batun sata ne ya kawo shi, a yanke mushi hannu. Shi wannan tafiyan asali ma in mutum yana da hankalinsa in ya duba ba abun sha'awa ba ne, darura ne kawai. Yanzu alhamdulillahi mun zo mun mika kanmu zuwa ga jami'an tsaro. Kiran da zan yi musu, wannan tafiyan da ake yi, idan ma mutumin da yana gefe ma ya san cewa wannan abun in ka bi asalinsa ba addini ba ne. Addini ba haka ba ne. Ina tausaya waɗanda suna riƙe da makami a halin yanzu. Za ka gani wani lokacin mutum ci da sha ma ba zai samu ba. Yana wulaƙanta. Kana bin wani fiye da yadda kake bin annabi. Wannan abun tausayi ne, wallahi ina tausayawa 'yan uwana. Ku zo in za ku samu dama a duk inda jami'an tsaro suke. Ba abun da zai faru da ku, gashi nan muna raye, muna cikin jin daɗi. Mun zo mun tarar abun da ba mu tsammani za su yi mana ba. Da mun ɗauka ma za su ɗaure mu ma, gashi nan alhamdulillahi ko ɗauri ko zagi komai babu, ba ruwanmu yanzu haka. Saboda haka wallahi ku zame kanku, ku fita ku bar wannan abun, ba abun alheri ba ne. Kuma in Allah ya yarda kamar ma a duniya, a lahira ma in mutum bai daina wannan abun ba zai nadama. Saboda haka ba abun jin daɗi ba ne. Kuma in mutum mai hankali ne, rayuwar Boko Haram wallahi wahala ne. To, ta ɓangaren ayyukan yi dai, idan abu ni cikin biyu ɗaya ne, ka gani da yake ni ba zan iya yin aikin ƙarfi ba. Kamar rayuwa na haka in koma aikin da da nake, ka gani ba za ta yi ba, aikin hannu biyu ne, ni kuma hannu ɗaya ne da shi. To saboda haka ni dai abun da nake so gwamnati ta yi mun, kiwon kaji. Kiwon kaji ne na fi so gwamnati ta koyar mun. Kuma muna da tabbas gwamnati za ta ba mu.
Another repentant Boko Haram terrorist is Bakura Goni, now out of Boko Haram's camp. He has learned the truth and now knows that he has been misguided in the past.
Sunana Bakura Goni ne. Asali na ni din ba wani boye-boye, Boko Haram ne. Yauwa, to Boko Haram din an kama ni, an kai ni zuwa jeji. Ba da son raina ba ne a shiga da ni. Training su meme su bindigogi duka gaba ɗaya an koyar da ni. Kuma yanda na zo na saba abun, aka fita da ni yaƙi. Mun yi yaƙi sosai ni da su. Hirasa ma mun yi ni da su. To abin da na zo na gani ba hanyar Allah ba ne. Shi da hanyar Allah da Annabi daban ne. Zan iya na Kala ma, zan iya na G3 ma, na Biga, na Mark, har da na Dushka, har da RPG ma. Duk na yi aiki da su, na taɓa harba su, amma RPG na ban taɓa harba shi ba. Amma dai na iya shi. Mun je Gwoza, mun je Uba, mun je Chibok, har mun zo Bama ma, har mun je can wani gari can cikin Cameroon ma har mun je. Na zo na fita cikinsu, na dawo garinmu, bai wuce wata ɗaya ba, sai mun tara kayanmu muka zo wurin sojoji. Shi ne mun zo kanmu, surrender ne kawai mun yi a lokacin. Bai yi mun ba. Bai yi mun ba, na zo na shiga ciki, na zo na fita cikinsu. Abin da ana yi ba kyau ne. Idan an samu mutum wani ya yi sata, ba wani afuwa, kawai za a yanka hannun shi. Wani ya yi zina, kawai za a tona rami sai a sa shi, a bar nan kawai a sa shi, a cire wuya kawai. Za a harbe da shi. Za a harbe shi kawai, za a kashe shi, sai a cire a binne. An ce ya zama arne ne, ya yi zina ne. Kuma na uku ɗin, abin da suna yi ɗin, na zo na gane abin ba hanyar Allah ba ne. Abin da suna yi ɗin bai dace ba ne. Kawai zalunci ne. Sun ce su abin da suka sani sun ce na Allah ne, suna mare daban da na Allah. Kawai dai su sa mutum, su canja kwakwalwar mutum ne. Kuma yanzu muna so mu zama mutum gwamnati ne. Gwamnati mu san da cewa ya san da mu kawai abin da mun yi surrender ɗin, ya kamata ya yi mana abin da ya yi kyau ɗin. Abincin ma babu. Kawai da suna zuwa a kan hanya za su kwashe su gyada su wake. Wani lokaci shirin ma ba, wani ga bindiga yana hannunsa a ƙarƙashin bishiya ya riga ya mutu. Akwai yunwa, ba ƙarfin yaƙi. Kamar can ɗin wuta ne, muna cikin wuta ne. Yanzu nan ɗin zuwa mu Kamar muna cikin aljanna muke gani yadda muna gani. Ni dai yanda zan iya kiransu, ni dai kawai su bar yaƙi ɗin, kawai su zo wurin gwamnati, gwamnati ba abin da za ta yi musu.
The Nigerian people and the army know that many young people abducted by the terrorists were forced to fight for Boko Haram. Many men and women were also misguided to join the group. Evils perpetrated by Boko Haram terrorists are known worldwide, such that there will be no more sanctuaries for them in any continent of the world. However, there is light at the end of the tunnel. The Nigerian Army provides a worthwhile option for Boko Haram fighters. They can surrender and join the lots of Zanna Mustapha.
And what I want to say now is that people in the bush, those Boko Haram, they should surrender themselves.
And others who are now being rehabilitated and reintegrated back into the Nigerian society to live normal life as decent and responsible citizens by renouncing Boko Haram and terrorism.